Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun dawo da bidiyo da muka ajiye a baya ba mu yi bayanin shi ba, na ce zan kawo mana shi a wani lokacin. To kuma ina neman uzuri saboda tsawon kusan kwana sama da 10 ban ɗora komai ba, abubuwa ne suka yi yawa na yau da gobe. A wannan bidiyo, ba tare da tsawaitawa ba, insha Allahu zan yi mana bayani yayin da ka shiga gurin wani babban mutum, ayyan kan ko ma wani irin babban mutum ne, ya danganta, mai kuɗi, mai kaza, mai kaza, ko ma dai wane ne ka je neman buƙata a gurin shi. Yayin da ka tarra shi a gurin zaman shi a zaune, kai ina ya kamata ka zauna? To da farko, kafin mu shiga bayanin wannan gabar, sai ka riƙe ta kamar yadda ka riƙe kudu da arewa da gabas da yamma a kanka. Sai ka riƙe zama na wannan kawakiban. Yanzu a taƙaice kusan kowa ya san gabas da yamma, gabas mahudar rana, yamma mafaɗarta, ga arewa kuma ga kudu. To sai ka in ka riƙe wannan a kai, sai ka riƙe nan akwai Shams, nan akwai Mushtari, nan akwai Utarid, nan akwai Zuhal, Kamar, Murika, Zuhura. To ya zama dole zaka tarra shi daga ɗayan guraren nan guda bakwai, zaka tarra shi a ciki, ma'ana a sashen su a zaune. To kai ina ya kamata yayin da ka je da neman biyan buƙata? Sannan bayan wannan bidiyo zan yi mana kai kuma in aka zo gurinka, ma'ana in mutum ya shigo gurinka, saboda bayanin zai tsawo in nace in haɗa duka biyu. Yayin da mutum ya zo gurinka kana zaune, dama za ka haddade mazauninka, kowa inda yake zaune. In ka riga da ka gane mazaunan waɗannan abin da na yi bayanai, to za ka zauna ɗaya daga cikinsu. Duk wanda ya shigo gurinka, ko ma wane ne, wannan sirri ne na manyan malamai suke amfani da wannan. Wallahi azim akwai malaman da in ka zo ba buƙatar wai wani sai sun yi bincike, da inda ka zauna da shi suke amfani. Wannan abu ne wanda ya shahara sosai, manyan malamai suke amfani da wannan abubuwan. In suka yi, sai ka ga wanda ya zo kasan sun san duba da inda ya zamna. Kamar yadda yanzu wani in an kira shi, yayin lokacin da ka mishi tambaya kaɗai zai yi amfani ne da wani kaukabi ne a lokacin nan yake sarauta, da wannan zai ma hukunci ba tare da ya yi ma zane ba ko ya yi wani abu. To wannan ma abu ne wanda yake da faɗi. To kazalika suna amfani da yayin da ka zo ka zamna a gunsu. Manyan malamai nake mana magana, mu ƙananan ɗalibai ne. Da ka zamna shikenan sun san da damuwa ka zo, alkhairi ka zo, ka ƙullace su, za ka ɗau bayanin su kai gaba da shi. Wallahi al'azim duk sun sani, diba da haddade guri da sanin mazaunan kawakibai da kuma kai inda ka zo ka zauna. Amma a bidiyo na gaba ne zan yi wannan bayani. A wannan bidiyon, kai yayin da ka je neman buƙata ko ma wace iri ce, a ina ya kamata ka zauna? Za mu fara lamba ɗaya, za mu fara da ɓangaren Zuhal. Za mu fara da ɓangaren Zuhal kamar yadda ake gani. Yayin da ka je ka tarda yana zaune a ɓangaren Zuhal, kai inda za ka zauna shine juzu'i, ɓangare kenan na Zuhura. Za ka nemi inda Zuhura take. Mun gani yana nan, kana nan, sai a yi bayani. In banda nan, in dai a ɓangaren Zuhal ya zauna, kuma san Zuhal nahisi ne, za ka zo ɓangaren Zuhura. In banda nan, duk sauran guraren nan ka nisace su, sai dai in ya zama dole. In kuma babu gurin zama dole, Zuhuran nan misali, inda Zuhura yake ba gurin zama ba ne, to in ka zauna wani ɓangare daban, kada ku tattauna abin da ya kawo ka a lokacin, ka bari sai wani zuwan, shi zai fi ma alkhairi, saboda za ka iya neman buƙata ka rasa a lokacin. So tari dalilai suna faruwa, sai ga kusan wani lokacin shi zai ma alkawari ma, amma an ka zo kai sai nuna ma abubuwa sun canja. Yana da alaka da irin waɗannan abubuwa. Ka samu ɓangaren yayin da yake Zuhal, ka samu ɓangaren Zuhura ka zauna. In babu kuma, to kar ka tattauna ka ce za ka sake dawowa. Na farko kenan. In muka ɗauki na biyu, yayin da ka tarra shi yana zaune a juzu'i, ma'ana ɓangare na Mushtari. Ga Mushtari nan, mun ga ga gabas, ga ɓangaren gabas, to amma ta arewa kaɗan, ta arewa kamar sukurwa mun kula. In ka tarra shi yana zaune a daidai wannan gurin, daga nan fannin Shams abin da ya kai har inda ya kai tsagin nan, duka ɓangare ne na Mushtari. In ka tarra shi yana zaune a ɓangaren Mushtari, to kai zaka zamna ne a juzu'i na Kamar, nan zaka zo ka zamna, ko kuma ka zamna a ɓangaren Zuhura, ko ka zamna nan. Mun fahimta? Kana da zaɓi. Zaka zauna in yana nan, zaka zauna ɓangaren nan kudu sak, a yamma sak, sai ka kallo shi yana sukurwa kaɗan, nan ya zama ya yawa kaɗan, matse nan kaɗan, nan da yawa. Ina idan a fahimta. In kuma haka bata samu ba, nan ya cushe ko wasu sun zauna a nan, ka yi dabara ka samu ka koma ɓangaren Zuhura.
Insha Allah ku tattauna abin da ya kawo ka. Mu wuce na biyu. In ka tarro na uku kai, afwan, in ka tarro yana zamne a ɓangaren Shams, gabas kenan, ya sa gaban shi yamma misali, ɓangaren Shams. To kai ana abin da za ka yi, za ka je ka zauna ne a ɓangaren Kamar, fuska da fuska. Ka zauna a yamma ku fuska da fuska. In ka rasa wannan damar, to ka je ɓangaren Mushtari, ka koma hannun damar shi, hannun damar shi, wannan sukurwa za ka dawo. Zaɓi na farko, ka zauna a nan ku yi fuska da fuska. Na biyu, in ya ma gizo, ka dawo nan, ka tsoraci sauran guraren. Na huɗu, in muka je na huɗu kuma, in ka same shi a ɓangaren Zuhura, ma'ana shi yayin da ka zo yana nan sukurwan nan ta hannun hagun daga gabas misali, in yana zaune a nan a ɓangaren Zuhura kenan, kai za ka zamna ne a Mushtari ko kuma ka zamna a gefen Zuhura. Za ka dawo nan ka zamna wannan sukurwar, zaɓinka na farko. In ka rasa wannan dama, to ɓangaren Zuhura nan ƙarshen Murika za ka dawo nan ka zauna, ko kuma ka dawo ɓangaren gabas kafin Shams, kar ka shiga Shams, ka zamna kusa da shi dai nan wajen. In ka tarra shi a Zuhura kenan. In ka tarra shi a fannin Utaridu, Utarid gashi nan, in ka tarra yana zaune a arewa, arewa sak, ya kalli kudu, Utarid, to kai za ka zamna da shi ne a ɓangaren Zuhura. In yana Utarid, za ka zauna da shi ɓangaren Zuhura. Kada ka yarda in dai a Utarid ka tarra shi ka zauna a ɓangaren Mushtari, to har ka tashi ba za ka samu nutsuwa ba. Babu nutsuwa har ka tashi. In dai yana Utarid ka zamna a Mushtari, babu nutsuwa har ka bar gurin nan, kuma ka gwada. To abin da za ka yi shine kai dubara ka zamna, in yana Utarid ka zamna a ɓangaren Zuhura. A nan babu nutsuwa, a sauran guri kuma abubuwa ba sa cika. Abin da ba mu bayani ba a duka wannan bakwai ɗin shine Zuhal da Muriha. In ka tarra shi yana zaune a ɓangaren Zuhal, nan ɓangaren nan mun ga yamma ne, nan kudu ne, sukurwan nan kamar sukurwa sukurwa wannan, ko kuma ka tarra shi a Murika yana kudu kai tsaye yana kallon arewa. Aboki ko ɗan uwana, in dai ka tara shi a wannan guraren biyu, mun sani wannan nahisai ne. So samu ne kada ka tattauna abin da ya kawo ka na neman alfarma ko neman jari ko neman wani izini ko neman wani harkar takarda. Kada ka tattauna a lokacin, ka ce za ka je ka dawo, ko kuma ka ce ka dai samu wani abin. Kuma ba wai matsala ba ne in ka tattauna, amma abin ne zai wahala bukatun su biyu a lokacin. In ka tarra shi a wannan lokacin ko ka tarra shi a wannan lokacin, zai iya yiwuwa akwai matsalar shi tashi ta daban, abubuwa sun mishi yawa, ko kuma kawai haka ba dalili kawai abin da ya kasa cika. Guri ne wanda ba shi da kyau in ka tarra shi a wannan guraren biyu, nan ko nan. In ka ga dama ka zauna a ɓangaren shi, amma ƙila a samu rashin fahimtar juna. In ka zauna a nan ɗin ma shi ma haka, kamar dai babu daɗi. Kuma dangane da bayanan sabab, ban kawo mana dalilan sabab ba, in aka yi kaza aka yi kaza. Na kawo dai abin da yake da amfani, abin da yake da amfani wanda ya kamata ka yi, saboda babu fa'idar cewa in kai kaza zai kaza zai kaza. Wannan kamar a dai faɗi abin da yake da daɗi daɗi wanda zai in ka bi hakan zai amfane ka, saboda kusan duk guraren da zai zama saɓanin wani ne. To in ka yin ba wai wani matsala ba ne ko wani damuwa, amma abin da kake da guri zai zama an samu jinkiri, ko kuma a samu karya alkawari, ko kuma abin ya ƙi cika. To wannan shine abin da ake gudu. Wannan shawarwari ne wanda kawai ga inda dai ya kamata ka zauna lokacin da ka je buƙata. In kuma ya zama babban guri ne, an kewaya an kewaya da kai, ka mamance ina ne gabas ina ne yamma, to kuma wannan Allahul musta'an, Allah kaɗai zai taimake ka. Kawai ka yi bismillah da addu'a ka zauna. Allah sa inda ka zauna shine zaɓi mafi alkhairi. Wannan ina bayani ne a yayin da ka fahimci gurin, ka san daidai zaman, baka ɓace ba. To kai ƙoƙari ka zamna a ɗaya daga cikin guraren nan da na yi bayani, yayin da yake guri kaza da yayin da yake guri kaza. Zan taƙaita kar bidiyon yayi tsawo, sai mu haɗu a bidiyo na biyu, wanda kai kuma yayin da aka tardo ka, ma'ana malam ne ko wani abin da ya kama da wannan, in an bi wannan hanyoyin za a amfana sosai. Za ka ga duk wanda ya zo, ko mai binka da kwakwafi ne, in dai ka haddade ka kiyaye gurin zamanka, da ya zo shi kawai sai kai sauri ka riga shi zama. In ka riga shi zama, sai ka dubi inda zai zauna. Lokacin da ya zauna, daga ka fahimci fassarar gurin zaman shi kaza kaza ne, ba sai ya yi bayani ba. Fassarar gurin zaman shi kaza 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 ne. Misali, akwai wanda zai zo Don bugun ciki, akwai wanda zai zo ya ɗauki bayananka, akwai wanda zai zo da zuciya ɗaya, akwai wanda zai zo yana ɗarɗar da sauran gurare dai. Insha Allah wanda kai ne za a tarro zai yi fa'ida insha Allah. A ciki zan yi bayani sosai wanda zaka gamsu kuma zaka fa'idantu. Amma ina bayani da ina maimaitawa, kada ka ɗauki sababbiyar lamba, ka haddade, ka iyakance, ka riƙe guraren da kyau. A lokacin nan ne zaka samu tafsiri mai kyau. Amma in dai ka samu kokonto ko shakku, to zaka ɗau wani bayani ka haɗa da wani bayani. Abu ne wanda yana da buƙatar fahimta da haddacewa da kyau. Kuma lokacin da zaka sai ka taro hankalinka, ka tabbatar inda ka haddade da inda ka zauna da inda ya zauna tukun za ka buga wannan misali da zaɓin gurin da za ka zauna. Takaitaccen bidiyon kenan, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.